الحج. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم ومن حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوكم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين الله ويكون الدين لله. فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. شهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah sarkin sarakuna mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Talata, 9 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina yau 1440, ta yi daidai da 14, haka ne na Bature, 14 ga watan 5 kalandar Nasara yau 2019. Za mu ci gaba da karatu na ainihin tafsirin Alkur'ani kamar yadda muka saba. Jiya mun tsaya ainihin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Akan wannan aya jiya muka ainihin bayani, Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani cewa wa'annan da ba su da ilimi suna cewa laula yukallimuna Allah, me yasa Allah bai zai mana bayani dangane da ainihin manzancin ka ba, ya sauko da kansa ya ce da mu kai manzo ne mana, aw ta'tina aya, ko ka zo da wata aya wato mu'jiza, ko ka zo da ita wata mu'jiza da za mu gane cewa wata alama da za ta nuna cewa lalle kai annabi ne. Zo da wata aya ko mu'jiza ko alama wacce za ta nuna cewa lalle kai annabi ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, kamar haka ne wa'annan da suka gabace ku suka gabace su suka fada kwatankwacin irin wannan magana da ainihin Larabawa suka fada, a wata kauli ainihin Yahudu ko Nasara suka Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tashabahat qulubuhum, zukatansu ne suka yi kama da juna, wato kafirci iri ɗaya ne ko kuma sun yi kama da ɗaya ko sun yi kama da juna. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kad bayyana al-ayati, ai kuwa mun kuwa bayyana ayoyi, alamomi, dalilai da ke nuna cewa lalle kai annabi ne kuma da gaskiya. Masu ganewa wannan da wannan ayoyi din liqaumin yuqinuna, wannan ayoyin an bayyana su daga mutane masu yakini waɗanda suka tabbatar da cewa duk abin da aka gaya musu suna imani da shi kuma suna gaskatawa, ba su da sauran shakku. Yau za mu tashi akan aya ta 119, sai Allah ya ce:
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tus'alu an ashabil jahim. Inna lalle musu Allah arsalnaka bil haqqi, mun aiko ka da gaskiya, da gaskiya muka aiko ka, kana ainihin bashiran, kana mai albishir da gidan aljanna. Bashiran ai bashiran bil jannati, kana mai bishara da gidan aljanna. Duk wanda ya imani da manzancinka, ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi aikin haji, to wa'annan ainihin gabaki ɗaya, to babu shakka wannan ya kama hanyar da zai sa ya dace da gidan aljanna. Irin wannan mutum ka yi masa albishir da gidan aljanna. Wa nadhiran, sannan kuma ainihin mun aiko ka ne ka zanto mai gargaɗi, wato ai nadhiran minan nari, ka zanto mai gargaɗi daga wuta, cewa dukkan wanda ya fi imani da kai bai imani da manzancinka ba, duk wanda ya kangare ana kiransa ya rabu da saba wa Allah subhanahu wataala, ya dawo ya zanto mai biyayya ne ga Allah. Ya ƙi, to kai masa gargaɗi ka ce da shi Allah subhanahu wataala ya yi tanadin wuta ga ainihin waɗanda ba sa ainihin wato bin umarnin Allah. Sun yi ainihin tanadin wuta ga waɗanda suka shirya saba wa Allah, ya tanada wuta ga waɗanda suka shirya ainihin fito na fito ga Allah, amma kuma ya yi tanadin aljanna ga waɗanda suka mika wuya ga ainihin wato lamarinsu ga baki ga Allah subhanahu wataala. Allah ya musu tanadi da gidan aljanna. Da haka Allah subhanahu wataala ya cewa inna arsalnaka bil haqq bashiran wa nadhiran, kana mai bishara da gidan aljanna ga wanda ya bi ka, wa nadhiran kuma kana mai gargaɗi da wuta ga wanda ainihin ya kirbi ka. Wala tusalu an ashabil jahim, kuma kai ba za a tambaye ka an ashabil jahim dangane da ma'abota wuta ba. Wanda ya shiga wuta ba za a tambaye ka ba me yasa ya shiga wuta. A wata kira'a wala tusalu an ashabil jahim, wata kira'a wala tas'al an ashabil jahim. Na idan to wala tusalu an ashabil jahim sai zanto ainihin wato jumlat, ai wato sai zama ainihin jumlatu ainihin khabariyyan, sai zanto kaman ba za a tambaye ka ba, kamar ana baka wani labari ne. Wala tusalu, kai ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim ba. Amma idan to wala tas'al sai zama jumlatu insha'iyya kenan, kai kada ka tambaye labarin yan wuta. Idan ka riga ka yi umarni ka ce Allah ya ce annabi ya ce, to ‘yan wuta idan sun shiga wuta, wala tas'al, kada ka tambaya an ashabil jahim dangane da mutanen wuta ba, me yasa suka shiga wuta, ba ruwanka, ai ka riga ka kira su sun kibi, to kada ka yi tambaya ma dangane da su. Wala tus'al kuma ba a tambaya, ma'ana Allah subhanahu wataala ba zai tambaya ya an kai wa'ancan suka shiga wuta, sa'annan ba ma bincike akan su tunda sun shiga wuta su saura a ciki. Wala tus'alu an ashabil jahim, domin dama Allah subhanahu wataala yana cewa fa zakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaytir. Naka abin da ya kama yake akan ka shine da gargaɗi. Fa zakkir, ka tunatar, innama anta mudhakkir, sanade kadai abin da yake a gare ka, abin da yake wajibi a gare ka shine ainihin ka tunatar. Lasta alaihim bi musaytir, wanda ya bi da wanda bai bi ba, ba aikin ka ba ne ka je kana bin diddigi wai da aka ce ka yi sallah ne ka yi ko ba ka yi ba, da aka ce ka sada zumuncin nan ka yi ko ba ka yi ba, a'a ba aikin ka ba ne. Iyaka ka gaya mutane cewa ga aikin wuta, ga aikin aljanna, ga kuma abin wato kuma ga yadda mutum kuma zai yi ya kauce mata. Idan kai irga ka isar da wannan sako ka gama naka, Laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar su ba a hannunka yake ba, Allah shi ke shirye da wanda ya ga dama. Amma abu da zaka iya yi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Amma kai zaka iya shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Wani irin shiryarwa? Ma'ana aikin ka shine wa'azi. Ka ce wa mutane ga hanyar musulunci, ga hanyar aljanna, amma hanyar wuta ba za ka iya hana su ba. Wanda ba zai aikin wuta, duk wa'azinka sai ya shiga wuta. Duk wa'azinka, duk nasihan da kai, sai ainihin wannan mutum ya shiga wuta, bayan da kai da iya da shi. Duk iya kuma wa'azinka, duk iya ainihin wa'azinka, wanda Allah ya kaddare shi da shiga wuta sai ya shiga. Ma'ana lokacin da ake wa'azin, fada da wa'azin yake yi. An gane? Fada da wa'azin yake yi. Daga duk yadda kai da shi ba zai ainihin shirya ba, domin shirya ne a shiga aljanna ne, aikin Allah ne, kai naka wa'azi ne. Inda wa'azi, iya wa'azi, kwarewar wa'azi yana sa kowa ya musulunta, da ainihin annabi sallallahu alaihi wa'azin da ya gaba da babu wanda da ba za a samu kafiri ba. Ka duba har cikin gidansa amminsa sai da ya zanto ɗaya daga cikin waɗanda suke a wuta. Abu Talib ko yana daga cikin waɗanda za su shiga wuta, ko kuma yana daga cikin waɗanda yanzu haka suna wuta. Amma shi ya baiwa ayi annabi kariya ko a lokacin da yake raye, ya baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam kariyar da babu wani dan adam da ya baiwa annabi kariya din. In ka cire Allah subhanahu wataala, bayan taimakon da Allah subhanahu wataala ce zai baiwa annabi a cikin bil'adama, kariyar da aka baiwa da ƙarfi da mulki, amminsa Abu Talib shi ya baiwa kowa kariya saboda ainihin kowa. Ka duba shi mushrikin ne, baya sallan, bautan gunki yake yi, bal ma masu bautan gunki shine jagoransu. Amma kuma ga annabi ya zo da wani abu da a wurinsu suna ganin cewa sabon abu aka kawo, an kawo sabon addini, addini ne wanda ke tawaye da iyaye, addinin da yake rigima da iyaye, addinin da ya rabu da addinin iyaye da kakanni. Suka rinka gwada da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma kuma sai gashi amin yana tare da shi annabi din, kuma yana cewa lalle ci gaba da addinin ka. Ka duba wani abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana sai da ya fito ya zo yana sallah a gindin Kaba, yana sallah a gindin Kaba. Abu Jahal da sauransu manya-manyan kafirai na Makka a wannan lokacin sai suka ce, wai wannan yaro ne rashin kunyansa ma har ma muna zaune a gindin Kaba ma zai zo ya sallah. Kaji abin da ka gaya wa annabi, wai wannan yaro rashin kunyansa ma muna zaune a gindin Kaba, wai har kawai sai ya zo mana ya sallah. Sai ya tatta shi kenan abin da za a yi yanzu, tun da rashin kunya sai kai rashin kunya, a je can karkara kaza ko wuri kaza akwai wata ainihin rakuman da aka yanka tumbinta da kashin nata gaba ki ɗaya, a je a kwaso a kawo. Waje je kwaso? Aka ce ɗaya daga cikin zai je kwaso. Ya je kwaso wannan tumbin ainihin rakuman da kashinta da komai. Annabi na cikin sujjada, ainihin su zo su zuba wa annabi, suka zuba akan annabi. Wannan tun da kake musulunci ai maka irin wannan cin mutunci da kashin dabba da ainihin jinin aka zuba wa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cikin sujjada. A daidai lokacin musuluntar Abdullahi da Mas'ud kenan. A daidai lokacin musulunta Abdullahi da Mas'ud ke lokacin musulunci yayi zafi. Abdullahi da Mas'ud ya riga musulunta tun a ƙauye, tarihi na riga da yake ta akwai gaban da za mu zo mu yi bayanin tarihin musulunta Abdullahi da Mas'ud. Lokacin da ya shigo sai ya zama na shi ba dan gari ba, shi ba ƙauye ne. To yanzu ga an zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin wato mahaifar rakumi, ga kashi ga jini. Idan ya je a nan wurin to shi kuma ransa ma ina ji sai gawansa za a ɗauka. Sai yake ganin to shi yanzu ya za a yi, ai annabi na da dangi, bari ya je. Ya je duba ya bincika har aka nuna masa gidan Fatima yar annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kisan a Makka kenan nake ba da labarin. Aka je aka ga Fatima, Fatima ta zo ta duba, ta kwashe ainihin kashin da mahaifan gaba gida akan annabi. Annabi ya tashi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana tashi sai gidan ainihin Abu Talib. Ka duba ga dan uwansu ne fa masu wata gumaka, amma sai ya je ina gaya masa, kaga abin da ƴan uwanka suka yi su Abu Jahal. Abu Jahal ne kake ganin sa kawunansa ne fa, Jininsa ne, amma kuma saboda addini sai suka kishi. Daga baka da wani masoyi irin masoyi, baka da dan uwa addini, addini irin dan uwa na addini wanda addini ta hada.
Na'am.
Dan uwanka hakikanin addan uwa shine wanda addinin musulunci ya hada. An ji da kyau? To wannan kenan. Yana zuwa yana nuna masa kawai sai ce waye maka wannan, ce wani da wani gasu ga su suna gindin Kaba. Annabi ya biyo ainihin Abu Talib, Abu Talib ya biyo ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam har a gindin Kaba. Ya same su da takobin sa rataye, suka tashi sai zara takobi nan take ce ko duk wanda daga kafansa bakin ransa.
Allahu Akbar.
Dan uwansu ne masu bautan gunki aka raba kallahu, amma bai yadda a taba annabi ba saboda dansa ne, bai yadda a taba shi ba. Yana kafircin yana shirkan, amma ya yadda shi annabi ya ci gaba da yin addininsa. An gyara kyau, annabi ya ci gaba da mai addininsa, amma shi ba zai iya yi ba. Sai ya zo ya nemi jama'a kiyaye, sai ya kwashe ainihin mahaifar rakumar da kashin, ya bi kowanne daga cikin sai da ya rama, ya shafa ba kowa.
Allahu Akbar.
Abinda suka yi masa haka ya yi musu, ya shafa ba kowa, ya rama wa annabi. Ya juya ya kalli annabi, akwai alaman annabi ya ji daɗi abin da aka yi aka rama masa, amma yana bakin cikin wannan da yake taimaka wa addinin, gashi shi ma mai bautan gunkin ne.
La ilaha illallah.
Jama'a ana fahimta da kyau, shi ma mai bautan gunkin ne. Sai ya kalli fuskar annabi, akwai fuskar annabi akwai damuwa. Sai ya yi wani annabi wani wake, ya yi wa annabi wani wake, sai ke cewa wallahi la yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwaddana fi turabi dafina fasda bi amrika ma alayka zawabatun wabshir bi zaka wa karra minka uyunan wa da'awtani wa laqad araftu bi anna dinaka min khairi adyan bariyati dinan lawla al malamatu aw izaru masabbatin lawajadtani sam'an bi zaka yaqinan. Sai wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wake din ya ce wallahi lan yaslu ilayka bi jam'ihim, na rantse maka da Allah duk taron nasu babu wanda zai iya taba kai zauna lafiya, babu wanda zai iya taba ka ya zauna lafiya. Hatta uwatsala fi turabi dafinan, sai lokacin da aka maida ainihin wato tubali aka maimi da shi matashi. Me yake nufi? Sai dai bayan ransa, matuƙar yana raye to babu yadda cutar da annabi, shi ma dan wansu ne ba. Yace wabshir bi zaka wa karra minka uyuna, ya ce kai albishirinka, kai albishiri da ainihin wa'azinka da nasihanka, ci gaba da kiran mutanenka zuwa mutane zuwa ga addininka, kuma idanunka su yi sanyi, ma'ana ka bar hankalin ka kwanta, kada ka hankalin ka tashi akan wai kana kira. Matuƙar ina rayaye jama'a, wanda yake kira din da shi da su aka yi kira su daina bautan gumakan, amma shi ba zai iya daina bautan gumakan ba, amma zai ba da wa addinin kariya. Kun ga adalci ko? Yace wamshi bi zaka karra minka uyuna, ya ce wa da autani, ka kira ni zuwa ga addinin ka tabbas, wala kada araftu bi anna dinaka min khairi adyani bariyati dinan, ni ko na san cewa addinin ka din duk a doron kasa babu wani addinin da ya kai shi alheri. Haka ga annabi, babu wani addinin da ya kai shi alheri. Amma me yasa ba zai musulunta? Ce laulal malamatu, da ba zan a zarge ni ba, au hizaru basabbati, ko ina gudu a zage ni ba, a ce na bar addinin yara, addinin manya iyaye da kakanni, na bi addinin yara kanana. Laujata ni sama abin zaka yakina, da zaka ji na ce da samitu wa zatu, ni da farko da zan mika wuya ga addinin ka, amma ina gudu a ce na bar addinin iyaye da kakanni. Jama'a yawanci ba shine abin da ke magana ba, addinin iyaye da kakanni. In ya ce kaza haramu ne, ce awa aba'una, ya iyayenmu fa, addinin iyayenmu da suka mutu ba sa sallah ko ba sa kaza da suka yi kaza, kana nufin su ma ƴan wuta ne. A'a, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kana tambaya ana ce da kai kaza haramu ne, shirka ne, kaza bid'a ne, wanda ya mutu kaza ba zai tsira ba, ka tuba ka gyara. Sai mutum na tambaya ka wai iyayensa da kakanninsa da suka mutu akai kana nufin ƴan wuta ne. Sai ce amsan ka ne kamata bai ka tilka ummatu, wa'ancan al'umma ne, jama'a ne, kad khalat, sun riga su ne sun shuɗe, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, aiki da suka yi nasu ne, kuma aiki da kuka yi naku ne. In kuka haɗu gaban Allah, wala tusaluna an ashabil jahim, ba ruwan Allah da cewa ainihin wane ne zai shiga wuta, waye zai shiga aljanna, ba aikin ku ba ne. Aikin wuta da aikin aljanna na Allah ne.
Na'am.
Jama'a.
Ana fahimta da kyau. Amma yau kai ka samu dama har ana kiran ka ce da kai kaza shirka ne, kaza bid'a ne, kaza bai da kyau. Watakila kakan naka, iyayen naka ba su samu wannan dama ba. Da ba ana fahimta da kyau, ba su samu wannan dama ba. Kai da ka samu wannan daman ba ka da uzuri, amma shi ne ya samu wannan damar yana da mai, yana da uzuri, yana da uzuri, kuma uzurinsa za ta amfane shi. Jama'a, ana kiyaye da kyau. Da haka wannan shine ainihin wato wannan dangane da abin da ake kira zuwa ga ainihin addinin musulunci. Kai da kake kira, shirya mutane ba hannu ke ba, hannun Allah yake. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran wa la tas'al an ashabil jahim wa fi qira'a wa la tas'al an ashabil jahim. Wannan aya inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran, kwatankwacinta inda zaka iya gane cewa kamar da sikarin jiya ko muke bayani cewa Yahudu sun san annabi, ya arifuna wa kama ya arifuna abna'ahu, sun san annabi kamar da suka san ƴaƴansu. Kwatankwacin wannan aya tana cikin Attaura, a cikin kamar da Imam Ahmad ya rawaito da kuma Imam Bukhari ya rawaito irin wannan ruwaya, wanda ainihin Imam Ibn Kasir ya kawo wannan ruwaya daga Ata bin Yasar, yake cewa lakitu Abdullahi bin Amr bin al-As, na haɗu da Abdullahi dan Amr bin al-As. Shi Abdullahi dan Amr bin al-As yana daga cikin waɗanda sun yi karance-karance ainihin wato a Taura, kusan ma ya haddace a Taura, ya haddace Linjila, masani da akan Bible, Old Testament da New Testament, kamin ma ya musulunta. An fahimta da kyau. Sai ainihin wato Ata bin Yasar yake ta baya. Shi Ata bin Yasar tabi'i ne, yayi zamani da sahabbai, amma sai yake cewa na haɗu da Abdullahi dan Amr bin al-As, ina tambayarsa, fa qultu, sai na tambaye, sai na ce da shi akbirni an sifati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Taura, ba ni siffar annabi sallallahu alaihi, ba ni labarin siffar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Ataura, akwai siffar sa cikin Ataura? Sai ainihin Abdullahi dan Amr bin al-As ce ajal, ce tabbas akwai, zan baka labari siffar annabi a cikin Ataura, don masanin Bible ne. Yau ka je kamar ka samu Yusuf Mabera, ka samu da sauransu irin Muhammad al-Awwal mazaunin America nan, ka samu irin su ainihin Zakir Naik da sauransu, ka ce baka labari wa'annan ba zai baka ba. Masanan ilimin ne za su baka labari. Kamin su ga sahabi annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanci Bible da a Tauran da Linjila ya karance su. Gashi yanzu ana tambayarsa cewa ba da labarin siffar annabi sallallahu alaihi wasallama, shin akwai ta cikin a Taura? Yace akwai. Sai ainihin yace wallahi innahu la mawsufun fi tawrati bi sifati fil Qur'an, bi sifatihi fil Qur'an. Yace na rantse da Allah, an siffata annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin at-Taura irin siffar da aka siffata shi da shi a cikin Alqur'ani. A siffar annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Alqur'ani shine mai inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Haka yazo, na aiko ka, musu Allah subhanahu wataala mun aiko ka bil haqqi da gaskiya, bashiran kana mai albishir, wa nadhiran kuma kana mai gargaɗi. Wannan ainihin siffa din da ta zo a cikin Alqur'ani tana cikin kuma a Taura, in ji Abdullahi dan Amr bin As. Sai ya ce ya zo cikin a Taura gashi kamar haka, gabarin karanta shi kamar da ainihin ya zo, ya ce ya ayyuhan nabiyyu, wannan ainihin a Tauran kenan da Larabci, ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina wa anta abdi wa rasuli sammaytuka almutawakkil la fadda wala galiz wala sakhab fil aswaq ولا يدفع السيء بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر ولا يقبضه حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Haka siffar annabi sallallahu alaihi zuwa cikin At-Taura. Ya ga ayan ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Qur'an bai zo da shi ba, bai zo da ya ayyuhan nabiyyu ba, ya zo da annabi ya ayyuhan nabiyyu, yace ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. A Taura aka a Taura ma ta kira shi, yace inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Ba haka Qur'ani ya zo da shi ba? Yace inna arsalnaka, lalle mu su Allah mun aiko ka, shahidan kana mai shaida, wa mubashiran kuma ka zato kai kuma mai albishir ne da gidan aljanna, wa nadhiran sannan kai mai gargaɗi ne da wuta, daga wuta. Kana gargaɗi mutane sai wasu ainihin su ne sanci abin da zai kai su ga wuta. Kana ainihin wato musu ainihin wato albishir cewa duk wanda ya bi ka zai shiga aljanna.
Wa hirzan lil ummiyina, shi annabi kariya ne, tsaro ne ga ummiyai. Suwaye ummiyai? Al-arab, larabawa. Al-ummiyai a wancan lokacin ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, su ne al-ummi. Wanda bai iya rubutu ba ana kiransa al-ummi. Ba wai rubutu ba, ba zai iya karantawa ba, ba zai iya rubutawa ba. An kiyaye da kyau, Laraba sun basu kenan. Wa hirzan lil ummiyina, Allah subhanahu wa ta'ala babu labari, yana ba da ainihin a Yahudu labari cewa annabin ƙarshe ne, siffarsa kenan da zai zo. Zai zo yana kiran mutane, yana ainihin zuwa ga addini, yana albishir gidan aljanna, yana ainihin sannan kuma mai shaida ne, sa'annan kuma wato mai gargadi da wuta, sa'annan tsaro ne ko mai ba da kariya ne ga ummiyai. Shi ne zai zato tsaro gare su. Da annabi sallallahu alaihi wasallam baya cikin ya zato tsaro gare su, da Allah zai halakar da ainihin al'umma. Amma sai zato tsaro ne, shine mai ba da kariya ga wannan al'umma. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa a cikin Attaura, wa anta abdi wa rasuli, kuma kai bawana ne ko manzona ne. Anta abdi wa rasuli, kai bawana ne, kai manzona ne. Sammaituka almutawakkil, na sanya maka suna mai dogaro. Almutawakkil, mai dogaro, wanda ya dogara ne ga Allah subhanahu wataala. Shi Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam, la fadlan wala galiz. Annabi ba mai kaushin hali bane, annabi ba kuma mai kaushin ainihin harshe bane. Annabi bai da ainihin harshensa ba ta da zafi. An kiyaye da kyau, ba mai tsinuwa bane, ba mai tsanani bane a wurin da ka fara kawai sai ya laushi. Annabi ba haka yake ba. La fadlan wala galiz. A can wani wurin Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa walau kunta fadlan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Inda kana da kaushin hali na zuciya, da waɗannan da suka katara su a gaban ka baki da kai Rasulullahi, da kowa ya watsi ya rabu da kai. Da haka idan ko da malami na akara makan lawo yake da tsanani, kowa wasu yake bashi. Ba malami ba tukun, matanka, ƴaƴanka, an kana da zafi kana shigowa sai kowa ya shiru. Idan ana dariya sai daina dariya, idan wanda ke fili sai koyi haka ne. In ka shigo gidan ba hira. Idan kana sai in ka ga an ji muryan wani, to kai kace a kawo mun ruwa, to ka ci gaba kenan, a ci baya ne. Ya kamata lokacin kake shigowa gida ana ce oyoyo baba ko oyoyo a taro ka. Za ka fita, ɗayan ka su ce in ka fita so min tonton baba kana zan boko ne ke so, amma ƴaƴan wasu ba su da wannan dama. To ana fahimta da kyau, ba ci gaba bane, ba wayewa bane, ba karantarwa annabi bane irin wannan halin. In kana da wannan halin ba ka da rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kai Allah sallallahu alaihi wasallam wala kunta faddan ghalizan lam faddu min hawlik. Inda kai mai wato tsanani ne, mai kaushin hali, da sahabban nan gaba ki babu mai zauna gaban ka, babu mai zama a gaban ka. In kaga ana ce wani ya cika ana aidar da shi, bai da halin kirki, ba a so zama kusa da kai, kowa gurin ka yake yi, to baka da hali. Jama'a ana fahimta da kyau, ko da yanzu yadda kake da ka ce a Taura haka Allah subhanahu wa ta'ala sake gawa annabi a cikin Attaura yace laysa faddan wala galil. Shi annabi harshen sa ba ta da zafi, sannan ko ba mai tsanani bane, wanda yake mai kaushin hali. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da wannan. Wala sakhaba fil aswaq, annabi ba mai daga murya bane a cikin kasuwa. La sakhab, as-sakhab irtifa' saut ko rafu saut, daga murya cikin kasuwa kenan. Wannan ana ga maka cewa ba daidai bane zato kana cikin kasuwa ana jin murya kana daga murya kasuwa. Wannan kuma a gaban nan yana nuna maka cewa annabi yana zuwa kasuwa ko baya zuwa? Yana zuwa. Akramaka Allahu liman, sai ka je kasuwa. Ko da ke liman da dan kasuwa ne, akramaka Allahu kasuwa. To ana fahimta da kyau, kada ka zo ka ce fi sabilillahi a kawo ai dai akramaka Allahu ga katon rawani, a'a je kasuwa. Annabi ya je kasuwa baya daga murya. A cikin suratul Furqan Allah ya faɗa ko yace ma li hadha rasul, suna cewa ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila alayhi malakun fayakunu ma'ahu nadhiran aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. An bai da kyau. To suka cewa ma li hadha rasul, wani irin wannan manzo, wannan manzo ne, wani irin manzo ne wannan, ya'kulu ta'ama, yana ci abinci. Dan Allah ta yi wani manzo da bai ci, ba malaiku, ai malaiku ba su ci ko. Ya'kulu ta'ama, ci abinci, wa yamshi fil aswaq, a kasuwa ma ai an je ma su gashi da shi ake zuwa kasuwa.
Ya je neman na cefane, ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq, laula unzila alayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhir. A sauko masa wani mala'ika mana ya riƙa da wa'azi da shi mana. Aw yulka ilayhi kanzun, ko kuma dai a sauko masa da wasu taska daga sama, ya akulu minha, kawai yana kwance daki kwada ci. Jama'a, wannan kaga abin da kwashi baya mushrikai ke fara annabi kenan, ya kwanta gida kawai a taska kawai abinci, duk abin da ke buƙata a riƙa kawo masa gida kawai riƙa ci mana, mu tabbata cewa manzo ne. An taɓa samun manzo a tarihi wanda bai je kasuwa ba? Babu. Jama'a, ana fahimta da kyau. An taɓa samun wani manzo wanda baya ci? Babu. Jama'a, ana fahimta da kyau. Inda mala'ika ne to kaga kenan, amma mutum ne irin ku, dole ci, dole sha. Jama'a, ana fahimta da kyau. Zaka wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama wala sakhaba fil aswaq. A cikin Attaura yana cewa annabi din ba mutum da ya ainihin wata siffarsa ba mai daga murya ne a cikin kasuwa ba. Wannan kamin Annabi Isa ma kenan fa. Taura ga waƙa saukarwa a Taura? Annabi Musa alaihi salam. To ka duba, ba lokacin sa ba tukun, zamanin Annabi Isa har aka samu Annabi Isa, sa'an nan annabi ya zo. Saboda shekara nawa? Dubanni. Saboda shekara dubanni, saboda shekara 10,000, 20,000 tsakanin su kamin ainihin Qur'ani ya zo. Amma kuma sai gashi Qur'ani ya zo da bayanin irin abin da kuma Bible, a Tauran ya riga tuni ya riga ya bayanin irin wannan siffa. Ya ce ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam wala sakhaba fil aswaq wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a. In kai masa mummuna baya ramawa da mummuna.
Mai Allah ce? Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. An bayyana da kyau. Idan aka yi maka mummuna sai ka rama da mai da kyakkyawa. Hadisi ya ce wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqi hasan. Ka bibiyi da kyakkyawan aiki akan mummuna. Idan aka yi maka mummuna ka kawo mai kyakkyawa ka dora kai, tamhuha za ta shafe wancan. Ko idan kai mummuna ka zo ka yi kyakkyawa ka shafe wancan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka mu'amalanci mutane kyakkyawan ɗabi'u. Ya zato duk inda ka shigo ana maraba da kai. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. An bayyana da kyau. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam sifarsa kenan. Wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a walakin yafu wa yaghfir. Sai da shi Annabi yana yafiya, yana gafara. Duk abin da kai idan ya shafe shi, shi kansa zai yafe gafarta. Amma abin da ya shafi addini wannan ba sa sauci. In ya shafi addini, ka taba addini, Annabi bai sassauci wannan. Amma in ka taba shi, shi personal ainihin problem ne tsakaninka da shi, to wannan zai yafe. Yaya za ka iya gane wannan? A lokacin da aka dawo daga ainihin wata yaki da aka zo aka yi rabo, aka yi neman rabon mai yawa sai a ba wani. Mutanen Madina ba su da yawa, a ba wani, wani ma ba a bashi ba, wasu daga cikin mutanen Makka ma ba ba su ba. A nema wani a ba wani, a nema wani a ba wani. Sai wani daga ciki kawai sai kalli Annabi kawai sai kai, ai wannan rabon ba ya ta adalci ba. Annabi ke rabon ba aka ce bai yi adalci ba. Da dan Allah yanzu ni ko kai, in kai fada aka raba kallon kai, in kai wani abu aka ce ba kai adalci ba, sai ka ji zafi. Annabin rahaman da kansa wanda wahayi ke zuwa gare shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa mai daraja, babu wani mai daraja sama da shi a cikin al'umma. Amma kuma ya fada wanda aka sauka da wahayin, wanda aka ce ya adalci, yana cikin adalci, aka sauka da wahayin kan musulunta ƙarƙashin sa, aka waye gari ce bai yi adalci ba. Sahabbai suka ba kwa fille kansa, sai aka ce a Umar maza ce ƙyale shi, Umar ku ƙyale shi. Kun ga wannan kai kaga zuwa aka taba Annabi ya ce ku ƙyale shi. Amma kun ga shi nan zai samu akwai wasu al'umma su fito cikin sassan wannan bawan Allah, wasu za su fito a cikin sassonsa, ma'ana ba shi da ya yabe su ba, amma zai samu irinsa waɗanda za su biyo bayansa. Domin yanzu kuka kashe shi kuma bai sa nufin ce kana kashe shi kana masa komai. Ya ce idan kuka kashe shi, waɗannan mushrikai ne za su ce ai Muhammadu gashi ma yana kashe sabansa. Domin shi yanzu ya musulunta matsayin musulmi ko, to yanzu aka kashe shi saboda ya yi wani laifi, ko aka masa wani abu saboda ya yi laifi, za ta ai gashi ma gashi tsakanin su ma gashi, sai ga ana muku dariya, sai da ku ƙyale shi. Amma kaga kun gashin nan akwai ire-iren su za su biyo baya, tsokonsa sai an samu ire-irensa har tashi alkiyama sai an samu. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba da siffansu, ya ce idan ga siffansu za ku sami su yusalluna kamar tusalluna, Suna sallah a masallaci kamar yadda kuke sallah. Wa yasumuna kama tasumuna, za su yi azumin Ramadan kamar kuke azumi. Yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani. Karatu alqur'ani ma sun fi ku iya karatu alqur'ani. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tajawazu salatu hanajirahum, wato sallar su ba ana daga sallah kai sama ba, ko nan ba ko gurin su sallar ba ta wuce ba. Barantana ta je sama, barantana ta kai inda fankar take ba. Daidai ba ko gurin su ma karatun, ai wato Qur'ani ba ta daga ta wuce ba. Sallar su a banza, azumin su a banza, zakan su a banza, amma suna sallah, sun fi ku iya sallah. Dan idan sun fara sallah sun fi kowa sallah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kashe ce yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmu min ar-ramiya. Yace a duk kowace sakan sakan ɗaya suna fita daga cikin addinin musulunci kamar yadda ainihin kibiya take fita daga ainihin yasunta kwarinta. Duk sakan ɗaya suna fita daga cikin musulunci, duk sakan ɗaya suna fita a musulunci, amma kuma sun fi ku ya karatu alqur'ani. Da ana fahimta da kyau, su yi sallah, su yi azumi, in ka kalle su aka ce sun fi kowa imani, amma duk sakan suna fita a musulunci. Sai da kuma aka zo aka tabbatar wannan su ne khawarij. Karshe su suka yaki Sayyidina Ali. Har yau aka samu murmushin su a yanzu, su da suka zo wa'inda tun a wancan su khawarij suka zo gaba kida ba su da alqur'ani ba, suka zo, ba su da hadisi ba, suna fada da hadisi ma suke yi. Har aka zo aka yi wannan, har yanzu akwai babu ba su fada da hadisi ko babu? To ka gani asalin su kenan. Ba su da su ɗayan Qur'ani ne kawai, su ba su da hadisi ba, su daga Qur'ani sai Qur'ani. Har wani malami ma ina ji wancan lokacin da farko farkon ainihin izala man na ji ba a gurin ƙasar sa haka wanda shi na cewa wai Qur'ani ma kala kato ne, wai hadisi kala kato ne. Ina da kasa tare yanzu, ina da kasa, tsohon kasa. To ire-iren wa'annan ai aka nuna aka fara wannan tsiyar irin su Sunusi Gumbi da su ainihin Algarkawi. Wannan tsiyar ta su fara wancan lokacin, aka fara ainihin cewa ba yarda da alkur'ani ba, waye hadisi ba. A bayan wancan kamin matsalar da ta faru, suna su da ke hawa mimbari suna cewa alkur'ani kitabu sunna ko suna hawa mimbari su ce qur'ani hadisi, qur'ani hadisi. Amma da suka samu matsala kadan sai suka ce hadisi ba babu, domin su ma su samu jama'a su ware. Wallahi da dama in kana karatu ka rinka roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake ka, ya tabbatar da zuciyarka, ya tabbatar da kai akan addini, tatacciyar addini. Ba wai kana izala ba, ba wai kana da alƙida kaza ba. Roƙi Allah ya nuna maka addini ta gaskiya ta makarantar manzon Allah, kuma ya hada ka da malami na gari. Ba ko wallahi wani malami da kai da shi gaba da wuta zai kai ka, ba zai je wutan kuma ya sani, kuma wallahi kuma zai neme ka da kai da shi gaba da ku tafi wuta. Jama'a ana fahimta da kyau. To wancan da ya ce Qur'ani da hadisi a farko akan mimbari, aka wayi gari ya ce hadisin babu. To da ya hadisin da mai da ya ja su yaya, da bai sani ba ne. Aka rama kallahu, da bai sani ba ne. Ya an kai yau kuma ya wayi gari kuma aka rama kallahu ba almajiri ba ne, yanzu yau kuma ke fada da hadisi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa taraktu fikum shay'ain ko amrayn lan tadillu abadan ma in tamassaktum bihima. Na bar muku abubuwa guda biyu wanda akan su na ban zan baro ku, zan rabu da ku. Yace ba za ku zan taba zaman to batattu ba matuƙar ku yi irko da su. Yace kitabullahi wa sunnati rasul, alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah. A wata ruwaya ta utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, an bani alqur'ani da makamancinsa, shine me hadisi. Jama'a ana fahimta da kyau. To wannan kaga kenan abin da ya kwata mu kiyaye da kyau, mu roki Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan addini. A cikin siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin at-Taura ya ce wala yarfa'u bis sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfir wala yakbidahu hatta yuqima bihi al-millata al-awja. Allah ba zai karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba har sai Allah ya sa wannan annabi din idan ya zo duk addini da ke karkatacce sai annabi Allah ya bari a wannan annabi ya yi amfani da shi, wannan addinin ta wannan addini miƙaƙƙiyar ta tsayu da kafanta. Karkatacciyar addini gaba ɗaya sai sun dawo sun yi mai sun miƙe. Domin kamin bayan Annabi Isa alaihi salam, Nasara ai bauta wa Allah su ne dera suka yi, suka koma suna bautar Annabi Isa, suka mai da Maryam suka ce ita ce ma Allah, ita ma Allah ce. Wasu suka ce Annabi Isa shine Allah, wasu suka ce a'a, ai ainihin ya so shi Holy Ghost shi ma Allah ne.
Aka samu Trinity. Daga nan aka samu Trinity da ainihin Maryam, wasu ce Allah ce, wasu ce Isan Allah ne, wani wuri ma suka ce dan, wasu kuma ce a'a, ba Allah ba ne, dan Allah ne. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, ma'ana uku uku ne, ma'ana salisu salasa, abu uku za a hada sannan a samu Allah, ya samu matsala. An samu matsala, haka sai zanto dalilin sa ainihin nasara suka zama kafirai kenan. To wannan annan asa Allah subhanahu wataala ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin wannan karkataccen addini lalataccen ya zo ya tabbatar da addini tatacciya wacce take siratul mustaqim. Ita ce ainihin musulunci da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da ainihin da ita ya zo. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci din. Ya ce za a waye kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, bi an yaqulu, sai an samu waɗanda za su rinka cewa la ilaha illallah. Wannan cewa taura kenan.
Sai an samu da za su cewa la ilaha illallah, yanzu babu. To fa yaftahu bi a'yunan umya, da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai buɗe wasu idanu wanda suke makafi ne. Ba wai makaho ne na ainihin hakika ba, makaho ne bai iya gane gaskiya. Ga gaskiya amma bai iya ganewa. Lahum a'yun la yubsiruna biha, ko suna da idanu amma bai ba sa gane ta. Walahum adhanu la yubsiruna biha, la yasma'una biha, amma ga kunnuwa ba sa mai, ba su ji da shi. Walahum qulubun la yafqahuna biha, ga kuma zukata amma ba sa iya tunani da shi. Sai Allah ta ulaka kal an'am, wa'annan kamar dabbobi suke, bal hum adall, su ma bi dabbobin ma bata. Domin dabba Allah bai bashi tunani ba, bai bashi ido na tsinkaya ba, bai bashi kunne na ainihin ji ba, bai bashi zuciya na tunani ba. To amma sai kai baka samu irin ka wannan, baka tunani, baka ainihin tsinkaya ka gane gaskiya, baka jin gaskiya, to da kai da dabban waye wani bata? Jama'a ana fahimta da kyau. To wannan shine ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani a cikin wannan aya na ainihin wato da cikin Taura, fa yaftahu bi a'yunan umyan wa adhanan summa, da kuma wasu kunnuwa da suke ainihin wato kurame ne ba sa ji. Sa'annan wa quluban gulfan, sa'annan kuma da zukata waɗanda suke mai arufe suke, ba sa jin, ba sa tunani su iya su gane cewa abu kaza ya kamata da gane na yi aiki da shi ko kaza ne, a'a, ba ruwansu. Zuwa an fahimta da kyau, Allah ka tsare mu. Wannan shine siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Taura. Sai Allah ya ce
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Na'am.
قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ce da mu walan tarda ankal yahudu walan nasara, sai kawo harfin lan, harfin nasbi, harfin nafi wan nasbi. Walan tarda, duk ka samu inda ka samu lan tana bar fil mudari ta zama fata, ma'ana tana korewa ne. Lan tarda yahudu, walan tarda ankal yahudu, yahudu ko nasara ba za su taba yarda da kai ba. Kana tare da yahudu duk yadda yake da saukin kai, yana tare da kai, yana son ka, yana kaza, wallahi ba zai taɓa yarda da kai ba. Haka Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, yahudu ko nasara ba za su taɓa yarda da kai ba hatta tattabi a millatahum, sai ranar da suka ganka a coci. Ranar da suka ganka a coci to shikenan sun gama. Amma ka je masallaci su je coci, duk zaman lafiya da kuke da su, duk yadda kuke da su, duk yadda da kuke musu, to suna samun wani amfani daga gare ka, shi yasa suka yadda ku zauna lafiya da su. An kiyaye da kyau. Shi ba yahude bawa ne na dinari na kuɗi, matukar zai yi amfani da kai ya samu kuɗi to zai zauna lafiya da kai. Idan ya gama kuma amfani da kai sai hada kai da EFCC. Bukatar sa ya gama biya. Don an bayyana da kyau. Daga walan tarda ankal yahudu walan nasara, yahudu ko nasara ba za su taba yarda da kai ba hatta tattabi a millatahu, sai ranar da suka same ka a coci, lokacin da ka yadda ka bi tafarkin su, ka yadda ka bi addinin su,
Ka yadda a je coci da kai, ka yadda a sha giya da kai, ka yadda a je kulob da kai, ka yadda a yi zina da kai, ka yadda a yi kaza da kai, ka yadda a yi luwadi da kai, to da wannan lokacin sun yadda da kai, ka riga ka zama nasu. An fahimta da kyau? To duk wanda ke da irin wannan siffa ne nasu ne. Shi yasa duk wanda kuma bai yarda da wannan ba, yanzu ga baki ɗaya muna zaune a masallacin da duk musulmi duk inda yake ana masa kallon terrorist ne, dan ta'adda ne, har masu da wani kalmar suna cewa fanatic, masu tsatsauran ra'ayi. Haka ne ko? Su ce fanatic. In ya ce kai wani ainihin fanatic ne, ma'ana kada tsatsauran ra'ayi wanda ainihin addinin ka ka riƙe shi gam, ka ke a raba ka da addinin, in aka taba addinin ba ka yadda, sai su riƙa fanatic ne. Abin da suka gaya. Amma in ka gamu yau da shi, ai wannan abuwan shi ai yayi kaza, to ka yadda da ainihin kafircin su ne. Amma Allah subhanahu wataala, wato kuskure ne a matsayin ka na musulmi ka zauna ka ce wa ai yahudu ma ai da nasara duk ɗaya ne, ƙarya kake yi wallahi. Ai wani ba Yahudi muna zaune da shi lami lafiya, eh za ku zauna lafiya da shi saboda bai zai iya cutar da kai ba ne. Shi yasa ya zauna ku yadda ya ku zauna lafiya. Ko kuma dama bai samu ba, idan bai samu dama ba, ba zai iya cutar da kai ba, dole ku zauna lafiya da shi. Ko kuma yana cin amfanin ka, dole ku zauna lafiya da shi. Amma yahudu, tun da Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, ko da mai gidanka ne wallahi, shugabanka ne a kamfani, duk inda yake wallahi in ka gaina doka ya baka, to wannan kuɗin shi ne kawai, amma yarda da kai ba zai taɓa yarda da kai ba. An kiyaye da kyau, daga kada ka yadda ka bibita arne akan musulmi. Duk wanda ya bibita arne akan musulmi ba musulmi ba ne shi. Wallahi ba, wallahi musulmi matukar zai zo ya yi sallah, matukar zai yi azumin da muke azumin nan, wallahi wallahi kowane ne shi ya fi arnin da zai arne da yake wanda zai hana mu sallah. Kowane akida kuma yake a ciki, matukar zai ce Allahu akbar, wallahi komai lalacinsa, ko da shi ne shugaban masu sai da giya a Najeriya, ya fi musulmi, ya fi arne da ke ce ba Yahudi ko ba Nasari. Wallahi ya fi shi. Me yasa? Duk kaga yanzu na giya da haramu ne ko? Duk wanda ya sha giya bulala 80 ya kamata ya masa. In ya sha giya kuma masa bulala 80, in ya sha kuma masa bulala 80, in ya sha da huɗu za a kashe shi a musulunci kenan, a ƙarshe kenan. To amma idan wannan mutum zai ce Allahu akbar yana shan giya ko, to in ya gama duk lalacin wannan, ai lalaci kai lalaci ko, to ya fi arnin da baya sujada. Wallahi ya fi arnin, domin shan giya ai zunubi ne, sabon Allah ne, kafirci ne? Ba kafirci ba ne, laifi ne, babban laifi, wanda idan mutum ya mutu yana shan giya musulmi ne shi, za a masa azaba da wuta, za a yi masa ainihin azaba da wuta gwargwadon laifinsa. Daga baya idan akwai imani na gwargwado za a cire shi a wanke shi a kai shi aljanna. To arne ko wanda bai da komai sai ka ce gara arne da musulmi. To lokacin da ka buɗe wannan baki ka faɗa wannan, to kai musulunci ka bincike ka tuku. Allah subhanahu wa ta'ala walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, har sai ranar da aka same ka ka bi tafarkin su. Da ce kul inna hudallahi huwal huda, ka ce shiriyan Allah shine shiriya. Musulunci shine gaskiyar addini da ya kamata duk wani musulmi ya riko da ita, duk wani musulmi ya riko da shi. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi idan da zaka bi soye-soye zukatansu, Allah na baiwa annabi wani ana. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi da zaka bi soye-soyen zukatan yahudu ko nasara, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, wahayi kenan. Bayan wahayi da muka yi maka, muka sauka da alqur'ani, sai ka rabu da alqur'ani, ka je kana neman yardan ba Yahudi ko yardan ba nasari. Malaka min allahi min wali wala nasir, ba ka da wani wali masoyi ko wani mai taimako da zai iya taimaka maka a gabana. Haka Allah ke gawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamai suka ce ana tauna, ba kamar kalmar bashi da ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ana gaya wa annabi inda kai annabi za ka bi soye-soyen zukatan da Yahuda ko Nasara, ka bar alkur'ani ka ce gara Kirista gara Yahudu da musulmi, kana neman yardar su yi maka wani abu, to wallahi in ka zo gabana sai na babbake kiya. To wannan ba da annabi ake ba, da al'umma annabi ake, da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ake. Duk wani musulmin da zai nemi yardan ba Yahudi, sana'a, mu'amala, komai ba a hana ka kai da su ba, matuƙar kasuwanci ta hana ku.
Ku yi kasuwanci, ku yi mu'amala, ku yi komai. An kiyaye da kyau, annabi ya yi mu'amala da su. Annabi ya mu'amala har ma ƙarshe ma rance ma annabi ya karɓa a wurin su. An kiyaye da kyau, wani duk ya faru. Sai ga wani yaro da ke zuwa gidan annabi, ba Yahude ne, yana zuwa gidan annabi, ya zo gidan annabi, ya zo irin wani, ya zo wani annabi irin hidima din, ya yi wasa da ya kuma koma gida. Wata rana sai ga wannan yaro ba Yahude ne, iyayensa gaba da ba Yahudawa ne. Annabi ya wayi gari bai ga wannan yaron ba, sai annabi ya taba ina yaron nan kaza, sai ka ce ai kwana biyu bai zo bai, bai da lafiya na gida. Annabi sallallahu alaihi sai ya tashi, sai ya je gidan wannan bai Yahude. Ka taɓa zuwa gidan bai Yahude, makocinka ne, ka shiga ɗakin sa, ka je ka masa, ka ce Allah baka, ya Allah baka lafiya. Ka taɓa zuwa asibiti, ka je ka musu, kai ka duba su, wani makocinka da bai Yahude, kai bai da lafiya, ka je ka gaida shi, haramu ne? In haramu ne, annabi yayi. Annabi ya tashi ya je da shi, Allah baka lafiya, annabi ya masa addu'a. Annabi ne kalli rashin lafiya yaro na dai babu alaman yaro zai iya sha, akwai alaman mutuwa zai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai daga nan ce ka ce la ilaha illallah, uban na sai ga iyaye na sai annabi ce ka ce la ilaha illallah wala. Yaron nan sai kalli iyaye, sai kalli annabi, ka ce la ilaha illallah. Yaron ne sai kalli iyayen, ya kalli uban, ya kalli annabi. Karshe ne sai iyayen suka ce abi Abal Qasim, kai masa da'a. Iyayen suka ce fada abin da ya ce ka fada. Yaro na ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai yaro ya mutu. Ya zama musulmi ko bai zama musulmi ba? Yana aljanna. Annabi ne dole ya masa lakani, ba ni da kai muka lakana masa ba, annabi ne lakana masa. Annabi na juyawa sai daga hannu ce ya gode wa Allah da ya sa wannan yaro ya fara kalmar la ilaha illallah, ya tsir da Allah ya tsirantar da shi daga wuta. Annabi sai da annabi ya godiya ga Allah. Je dan uwanka arne ne, mashayin giya ne, wane ne shi, dan kasuwa ne, makocin ka ne bai da lafiya, ba musulmi ba ne, bai da lafiya, je ka kai masa ziyara, je ka kai masa abin, kai masa addu'a, ka bashi a ce Allah baka lafiya. Ka ce wani, ka ce la ilaha illallah, kuma ka ce wani ka musulunta mana, ka yi amfani da wannan dama kai masa nasiha. In nasiha ba ta samu ba, kai masa nasiha zuwa ainihin wannan ziyara ka duba shi lafiyarsa kawai, zai nuna cewa sai musulunci baya kyaman su, ko da shi musulunci neman su yake. Jama'a ana fahimta da kyau, musulunci baya kyaman su, su suke kyamar me musulunci. Mu kullum muna da kira mutane ne zuwa ga ainihin su yadda da musulunci, amma su suna kira mutane su a yadda da me yahudanci. Yahudancin ne da kaga akwai bambancin wato da'awar mu, ko ba haka ba? Duk wani mai da'awa ya zanto kullum shi da'awar ka zanto kira mutane, ka tsamar da su, ka nuna musu abin da zai tsamar su da su daga ainihin wuta. Amma su yahudu ba maganar wuta ko aljanna ba ne, maganar a more a rayuwa ne, a je bakin ruwa, bakin rafi, a fita maza da mata tsirara. Akwai ranar fita tsirara duk shekara suna da wannan. Ka je Ingila, ka je America ka gani, ko ba ka je, ka je kan online, ka je YouTube da sauran ka, akwai ranar tsirara, maza da mata, tsohuwa da katon mutum da sauran MD da wane ne, kowa da tsirara akan keke ana tafi. Ba a yi, suna yi aikin su kenan. To yanzu shi ne ainihin musulmi ke so ya koyi da wannan. To kamin su yadda da kai, sai ranar da ake ce bikin tsirara, sai kai maka fito wannan tsirara, ba riga ba wando ba pant, ga matar ka ta fito haka da duk duniya kowa ya fito, a fita a je bakin rafi, ai wanka tare, a hau keke tare, a yi tafiya kan titi tare tsirara, a ɗauki bidiyo kuma a jefa a YouTube, ana bikin jin daɗi. Kai ma sai ranar da kai wannan sannan za su yadda da kai. To ana fahimta da kyau. Zaka Allah subhanahu wa ta'ala, wala in tabata ahwahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce alladhina atainahumul kitaba, wa'annan da aka ba su littafi, aka ji musu littafi, yahudu ko nasara, yatlunahu, suna karanta shi. Idan ya zato daga tala yatlu kenan, suna karanta shi hakka tilawatihi, hakikanin tilawarsa. A wata kira'a yatlunahu hakka tilawatihi, suna ainihin bin littafin hakikanin bi, ma'ana ba wai karantawa kawai ba, bin littafin, ma'ana abin da umarnin littafin ke ce a yi shi suke yi. Sai ce ulai, Allah subhanahu wa ta'ala ce ulaika yu'minuna bihi, wa'anda suke karanta littafi, suke ainihin wata aka ba su littafi alqur'ani ko injila ko a taura, to suke bin littafin hakikanin bin su ne wanda suke iman da Allah. Wa man yakfuru bihi, duk wanda ya kafirce wa ainihin wannan littafi alqur'ani ko annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika humul khasirun, wa inna suna hasararu. Nan za mu saya, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe za mu sake tashi kan wannan aya, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati. Saboda akwai bayanai da ya kamata mu yi akan sa.
Kuskure da muka yi, Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da ku, Allah ya sanya mana a mizani. A dangane da ainihin taimakon da ake nema, a taimaka da girman Allah. Sannan ya kuma tambaya da ya fi sai mu amsa, sai mu ainihin addu'a mu tashi. Na. Na. Ina ga wannan tambaya. Ina jin. Eh. A tambayar da dan uwa yake yi, a limamin da ke sallah, misali sallar tarawih kamar yadda ake a nan masallaci, a zai yi sallah raka'a huɗu, raka'a huɗu kamar ya zama ya tayya ko? To tambaya a nan, shi wanda ya zo shi bai samu sallar isha ba, zai iya bin sallar ko ba zai iya bin sallar ya yi sallar isha ba? Zai iya bi. Zai iya bin sallar ainihin tarawih ne mai raka'a huɗu da ake hadawa din, amma da nufin sallar isha. Ya zai yi? Idan ya yi sallar, idan limami ya tashi ya yi kabbara, ai raka huɗu ko ai raka biyu, ai ba zai zauna, zai miƙe ne ko? To lokacin da ya miƙe ne da kawo raka ta uku ne, sai kai ka zauna kai tahiyya. Daga nan ko rabu da shi kenan. An kiyaye da kyau, ko rabu da shi kenan, sai kai tahiyya, in ya so ka sallame.
Ne biyu na farko.
Biyun farko ba, ai yanzu liman ya yi raka biyu na farko, yanzu zai tashi kawo mai raka, tunda bai zauna ba zama zai yi ba, zai miƙe ne kawo na uku. To kai ka riga ka samu raka biyu tare da liman, sai ka zauna. Ba za ka bi shi raka huɗu gaba ɗaya ba, sai ka zauna ka yi tahiya. In ka zauna ka yi tahiya, sai ka sallame. A nan wasu malamai su ce idan ka bi liman a nan wurin, kana iya, in ka gama tahiyan, kana iya jiran liman har ya gama sallolinsa. In ya gama wannan ragowa, misali raka biyu ne kenan, in ya zo ya sallama, kai ma ka yi sallama. Wasu malamai su ce a'a, ko da ka yi sallama ka mai kammala, tun da kai riga ka gama naka, shi kenan suka yi sallama. An kai da kyau kenan. Idan ka samu da raka biyu din da tare da liman ka tahiyya, sai ka tashi kawo ragowar raka guda biyu din, shi kenan sai ka yi sallama. Shi kenan, eh, sallah ta yi. Allah sa.
Karatu ya bambanta a lokacin.
Ban ji ba?
Inda karatu ya bambanta a lokacin.
Yawwa, wannan shi lokacin kai kana sirri yana a bayyane. Ina jin ka. Da kana tambaya ko?
Dama ita tambayar nake so malam.
Shi ne ko? To Allah ya samu dace. Allah ya kare mu mana asiri. A kusurin muka, Allah ya gafarta mana. Ƙasar Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya. Marasa lafiya da ke cikin mu, Allah ka kara ka ba su lafiya. Wanda kuma ba su da lafiya cikin mu, Allah ka kara musu lafiya. A Allah rabka ya ce ranar Laraba gobe kenan ko? Daga gobe zai mana karatu, yayi karatu kuma jibi ko ta gata zai tafiya. Tunda ka san dan karkara ne, ya ji an ce an fara shuka. Haka zai je fara noma. Allah, haka abin da muke magana da suke nan, aka raba kallon kai ne, kai sana'a, aka raba kallon manomi ne. Sai a samu mana wani fili a can, mu zo mu yi noma. Wannan shi ne. Zaka aka raba kallon daga jibi kenan zaka taimaka mana. Yawa, Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.